Gwagwarmayar neman 'yancin kai a Afirka ta Kudu na da dogon tarihi da ke da nasaba da yadda wasu 'yan tsiraru fararen fata suka karɓe ikon ƙasar, suka kuma mallaki filaye da dukiyoyi tun bayan zuwan Turawa. Shekaru da dama aka kwashe ana fafutuka da tsarin wariyar launin fata, wanda ya jefa baƙaƙen fata cikin ƙunci da tauye masu haƙƙoƙi a fannoni daban-daban na rayuwa, kama daga kan siyasa, ilimi, kasuwanci da dai sauransu. Wannan gwagwarmaya ta kai ga wata gagarumar nasara a shekarar 1994, lokacin da Nelson Mandela ya zama shugaban ƙasa na farko baƙar fata a tarihin ƙasar ta Afirka ta Kudu. Sai dai duk da wannan ci gaba, har yau akwai babban bambanci a yanayin rayuwar jama'ar ƙasar, yayin da yawancin fararen fata ke ci gaba da rayuwa cikin yalwa da jin daɗi. Akasarin baƙaƙen fata na ci gaba da fama da talauci da rashin dama ta tattalin arziki a ƙasar ta Afirka ta Kudu. Alal misali, ko da yake fararen fata ba su fi kashi 9 cikin 100 na yawan jama'ar ƙasar ba, amma su ne ke riƙe da sama da kashi 85 cikin 100 na tattalin arzikin ƙasar. Wannan ma shine ya sanya gwamnatin ƙasar ta bijiro da wani tsari na sake raba filaye domin baiwa baƙaƙen fata dama su ma su mallaki filaye da kadarori a ƙasar. Wannan doka da gwamnati ta tsara ta jawo cece-kuce a cikin gida da wajen ƙasar. A wancan lokaci, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana ra'ayinsa, inda yake zargin cewa ana nuna wariya ga fararen fata a Afirka ta Kudu, har ma ya ce Amurka za ta buɗe ƙofarta ga fararen fata daga Afirka ta Kudu domin su samu mafaka. Sai dai hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNHCR ta bayyana cewa ba a tuntuɓe ta ba game da wannan batu, kuma ba a tsara wani shiri na karɓar 'yan gudun hijira daga Afirka ta Kudu a hukumance ba. Shugaban Afirka ta Kudu na yanzu, Cyril Ramaphosa, ya mayar da martani cikin natsuwa, inda ya ce babu wani ɗan ƙasar da aka tilasta masa barin gida ko kuma a ce ya koma ɗan gudun hijira. To abin tambaya a nan ita ce, shin da gaske waɗannan fararen fata na fuskantar barazana har a ce ma sun cancanci a kira su 'yan gudun hijira? Ko kuwa wannan ra'ayi ne kawai na ganin cewa an tsoma baki cikin wani tsarin da ke ƙoƙarin gyara tarihi? Mu haɗu a comment section domin jin ra'ayoyinku.